Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata. Barkamu da haka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Hassan Sunusi Kani, wanda aka fi sani da Injiniya Kani, wanda na kasance da ku a cikin wannan darasin namu mai albarka mai taken Free 15 Days Beginners Electronic Learning with Arduino. Wato fage ne wanda za mu koyi yadda ake sarrafa Arduino cikin harshen Hausa da kuma yadda za mu iya ko mu zamanto mutum ya ƙware a harkar. Kuma kamar da na sha faɗa cewa darasin namu dai wato kamar wata introduction ne, wato magabaciya ce wacce za ta ba mutum dama ya fahimci yadda Arduino yake, yadda ake amfani da shi da kuma waɗansu abubuwa da suka shafe shi domin fahimtar yadda abubuwa suke. So ba tare ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu tsunduma cikin darasin namu na yau wanda za mu ga abubuwan da za mu koya. A darasin nan namu na yau muna day 6 ne, wato rana ta shida, wanda in ba manta ba a darasin mutum daga day 1, wato darasin mu na farko, har zuwa day 5, ko mu ce har zuwa wani darasin namu day 6, za mu ga cewa mun koyi abubuwa da dama waɗanda suka shafi Arduino tun daga farko, yadda aka tura mai saƙo da kuma wasu abubuwa da suka danganci shi Arduino. A darasin namu na yau za mu yi bayani ne akan yadda ake creating ɗin wato simple calculator, wato yadda za mu iya samar da wata calculator mai sauƙi ta hanyar displaying ɗinta a cikin serial monitor ɗinmu, wacce a darasinmu da suka gabata, wato a day 5 kenan, mun yi bayani akan yadda ake amfani da serial monitor da kuma waɗansu abubuwa. A yau ma dai insha Allahu za mu ji bayani kuma akan more on variables, wato variable ɗin da muka amfani da su a darasin da suka gabata. Za ga mun yi amfani da misalin kamar lamba, ba, maraba da makamantansu haka, wanda muka welcoming speech haka da makamantansu. Bayan wannan kuma za mu je mu ga kuma more on sending data to the serial monitor, wato za mu ƙara jin wani ƙarin haske kuma ƙarin bayani akan yadda ake turawa serial monitor saƙo daga Arduino ɗinmu zuwa jikinta. So bayan wannan kuma za mu je mu recapping, wato summarizing ɗin duk waɗansu abubuwa da muka koya. Za mu yi bayani a taƙaice don a ji yadda suke. So za mu je mu ga kamar da muka gabata a darasin da ya gabata cewa wato wasu daga cikin component da muke buƙata ko mu ce aloli da muke buƙata domin gudanar da shi wannan project ɗin namu. So abin da muke buƙata na farko dai muna da buƙatar Arduino Uno, wato Uno dai kamar muka bayani shi daga cikin wato jinsi ko nau'i nau'i na Arduino da muke da shi. Muna da Mega, Nano, Yun da sauransu. But amma wannan za mu yi the most used ko kuma the most familiar component ko mu ce family na shi Arduino, wannan shine Uno, kuma da shi za mu yi amfani da shi gurin wannan aikin namu na yau. Bayan wannan kuma muna da buƙatar cable ɗinmu, wanda cable ɗinmu da ita za mu yi amfani gurin tura saƙon daga kwamfuta ɗinmu zuwa jikin shi Arduino namu kenan, domin yana serving ne a matsayin kamar wata makwarara ko wani pipe wanda zai ba wa saƙo su shigo daga kwamfuta zuwa jikinsa kuma ya powering ɗinsa domin ya yi mana aiki. Domin idan babu shi zai zamanto aikin namu bai yi ba yadda ya kamata. So za mu je mu ga yadda za mu yi coding, wato za mu rubuta umarnin namu da za mu tura wa shi Arduino namu gurin yin wannan aikin insha Allahu. So kuma muke ganin wannan shine IDE ɗinmu, wato Integrated Development Environment, wanda a cikinsa ne za mu yi coding duk wani abu da za mu rubuta a cikinsa za mu rubuta shi. Kuma tuni ma duk mun yi bayanin waɗansu features ɗinsa, waɗansu abubuwa kuma a ce mun fahimta ko mun sani a kansa. So za mu tsunduma ne kawai kai tsaye domin mu je mu ga yadda za mu yi coding ɗinmu. So a nan gurin kamar na faɗa cewa idan muna so mu buɗe ko mu yi amfani da serial monitor ɗinmu, da farko dai za mu fara jona shi Arduino namu ne, domin idan ba mu jona shi ba zai zamanto aikin namu bai taɓa shiga ba, domin idan babu shi to zai zamanto kamar babu abin da za mu tura. Dan mun faɗa cewa IDE namu da kuma hardware ɗin suna aiki ne tare, wato kamar ɗan Jummai ne da ɗan, wato Jummai ne da ɗan Jummai kenan, wato kamar Hassan da Hussein ne, domin idan ba Hassan ba Hussaini, misalin wannan kenan, ba wai a zahiri ba. So wannan kada wani ya ce a kai ta za ce babu wani ba da sauransu. So wanda kai tsaye za mu je mu jona kayan mu, wanda bayan mun jona shi dai muna ɗan kamar wannan sound ɗin da zai fita, wato cewa ya hau kan system ɗin mu kenan. Again kuma idan muna so mu tabbata ko bai hau ba, za mu zo gurin tools ɗin mu, wanda a nan za mu gani a gurin port ɗin nan za mu ga cewa port 5, nan za mu ga sa COM 5 ɗin nan kenan, Arduino Uno ya riga ya hau kenan. Da bai hau ba zai nuna mana bai hau ba, wato babu port ɗin da ya sensing ko kuma ya gano cikin an jona ko kuma ba a jona ba. So a nan gurin bayan wannan kuma za mu zo mu rubuta wato serial begin, serial.begin, wanda mun faɗa cewa shine kamar a take da yake amfani shi gurin fara shi aikin. So bayan wannan kuma mun faɗa akwai baud da za mu rubuta, wacce mun ce baud ɗin nan ya danganta da wanda mutum ke so amfani da shi, za ya amfani da 9600 ko kuma ya amfani da 19200 da sauransu.
Amma kun faɗa cewa za mu yi amfani da 9600 domin shine wanda fi sauƙin remembering kuma ya fi daɗin aiki ma dai. Wannan shine. So bayan wannan kuma muka faɗa, bayan wannan shine zai ba mu alamun cewa mun kunna board ɗinmu, wanda yanzu da muka tura wannan saƙon namu zuwa Arduino Uno ɗinmu, za mu ga cewa babu abin da zai mu display domin babu abin da muka ƙirƙira ko kuma muka rubuta. Sannan kuma na faɗa cewa ta ɗan yi holding numfashinsa domin ya ba mu dama mu ga aikin namu yi daidai ko kuma ma ba mu yi daidai ba. So za mu je mu tura mu gani aikin namu ya yi ko kuma bai yi ba. So nan gurin bayan yana ya gama compiling, gashi na mana compiling, yana loading. Bayan nan kuma zai sa mana done, wato uploading kenan. Za mu ga sai kuma mu je mu danna wato serial monitor ɗin mu ga ya aikin namu ya kasance da sauransu. Kuma na faɗa dai kowa ya ƙi numfashinsa domin mu gani. So yana uploading, good, ya sa mana done uploading. Sai mu zo mu buɗe ta, za mu ga nan gurin babu komai a cikinsa domin me? Babu abin da muke printing kuma abin da muke so ya nuna mana. So a nan gurin idan muna so mu ƙirƙiri a simple calculator tab, a nan gurin za mu yi amfani da wasu functions, wato wasu numerical function da ake amfani da su gurin mathematics, wato gurin lissafi, wanda waɗannan abubuwan ba wasu abubuwa ba ne ba, wannan tuni daman dai kowa ya san su, wanda mun san plus, mun san minus, mun san addition, mun san subtraction, mun san division da sauransu, mun san kuma multiplication. So a nan gurin da su za mu yi amfani gurin gudanar da wani aikin namu, mu ga yadda ake su. Sannan bayan wannan kuma idan muna so mu aiki su, za mu sa misali serial dot print kenan ko. Sannan kada a manta cewa serial ɗinmu na farko ta kasance, harafin farko ta kasance babban baki ne, wato capital letter kenan, ba small letter, domin ka sa small letter ya zamanto bai ba mu daidai ba. Shi yasa mu ga mu happy, wato orange color kenan. Misali da mu sa small letter, kaga mu baki, ma'ana ba mu daidai ba kenan. Amma da mun sa capital S, sai zamanto ya ba mu daidai kenan. Bayan wannan kuma sai mu sa mata dot print. Mun faɗa print ɗin nan wato yana mana print abu ne a kan layi, wato a layi ɗaya kenan zai tawo duk abin da muke so dai mana mai a layi guda ɗaya kenan. So sai misali mu sa masa a let's say muna so mu adding ɗin nambobi guda biyu ko uku. Muna da misali 3, sannan kuma muna son muna da 5, ko mu ce 4 misali. Sai mu ce mata 3 plus wato 4, wato uku a tara da huɗu kenan. Sai mu zo mu sa semicolon. Ba mu sa semicolon, ma'ana alamu mai mun gama da wannan jimlar tamu kenan. Sai mu save kuma, sannan kuma mu uploading code ɗinmu zuwa ga Arduino ɗinmu kenan. Bayan mun uploading, sai mu je can kan serial monitor mu ga shin ya abin ya fita kuma ba bai fita ba. So nan gurin gashi ya gama mana uploading. Sai mu zo mu danna mu buɗe ta, zai ba mu output, wato feedback ɗinmu kenan, wato 7 kenan. Ma'ana me? 7, uku a tara da huɗu daman zai ba mu bakwai kenan. Gashi nan ya ba mu amsar mu a nan gurin. So again ma misali idan muna so mu a misali mu ɗebe, wato mu minusing kenan. Misali mu ce muna da buƙatar, misali mu ce yanzu a cikin 10 a cire uku. Misali 10 a cire mata uku, wato 10 minus 3 kenan. 10 minus 3 na mu amsa mu dai kasance mana 7 kenan ko. Amma bara mu je mu gani meye amsa mata kasance. 10 minus 3 zai ba mu a 7 idan haka ne ko. So za mu zo nan mu danna wannan namu kenan mu gani, ya ba mu 7. But amma nan gurin bara mu yi amfani da number da kada mutum ya ga cewa ana ta samun bakwai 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 ko. Ba mu sa misali mu ce mata a 7 minus 3, misali 7 minus 3, mu uploading code ɗinmu zuwa ga Arduino ɗinmu, za mu ga zai ba mu huɗu kenan, zai ba mu 4 kenan ko. So za mu zo nan mu danna, zai ba mu 4, ga ta nan ta bayyana. So a nan gurin amma misali a ce muna so ya ta mana printing bakwai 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 kuma huɗu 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 huɗu, ya zami ya me kace? Good. So za mu zo ɓangaren namu na wato void loop ɗin mu kenan, wanda mun faɗa void loop a nan ne wanda zai ta repeating kansa bai ta bai ta bai ta har illa masha Allah, har zuwa sanda cajin kai ƙari kuma wani abu ya faru zai tsaya cak. A nan gurin misali maimakon mu rubuta wannan ɗin a nan gurin, sai mu zo mu ɗauke shi ko mu goge shi, mu zo nan gurin mu rubuta shi, mu ce serial dot print dot print. Amma me idan muna so mana layi bayan layi ba a jere ba, sai mu sa mata me? Ln, wato inline kenan. Sai mu buɗe bracket ɗin mu, mu ce misali a 10 minus 4, misali, sorry, 10 minus 4, sai mu kulla bracket ɗin mu, sai mu sa me? Semicolon. Sai mu zo mu uploading code ɗin mu, za mu ga amsar mu 6 6 6 za ta kasance mana a jere, tana ta repeating kanta. Amma me za mu ga ɗan wani abu da ya fa. Amma nan akwai abin da muka manta. Me muka manta nan gurin? Bara mu je mu gani domin mu ga shin kun tuna kuma ba ku tuna ba. Za ba mu shida, amma me yana tafiya da wuri da gudu ya tafiya, domin me? Babu menene a gurin? Me kace? Ya babu delay a wajen kenan. So amma a nan gurin ake rubuta delay, za mu so mu ce mata delay Wato delay, sai mu sa in bracket, mu sa mata how many second muke buƙata. Mun faɗa cewa ana lissafi ne in nanosecond, wanda mai 1000 nanosecond yana ba mu 1 second kenan. So idan muka sa misali 1000 nanosecond ne ba mu second ɗaya kenan. Idan muka sa 500 nanosecond ne ba mu rabin second kenan. Saboda haka dan yi sauri, bara mu bar shi a rabin second kenan, wato 500 nanosecond kenan. Sai mu sa semicolon, sai mu zo kuma mu uploading code ɗin namu. Za mu ga yana ɗan delay shida shida shida, hankali da kasance mana gurin running code ɗin. So za mu zo mu sa mu buɗe ta mu gani, zai ba mu 6 6 6 6 6 a hankali, maimakon a ce da gudu da zai tafi a farko kenan. So wannan shine yadda ake misali. Again ma, idan muna so mu yi multiplication, wato mu multiplying din abin namu, da amfani da wannan absolute din namu kenan, wato wannan shine alamar multiplication kenan. Zamu ce 10 times 4, wanda zai ba mu 40 kenan ko. Za mu zo mu uploading code din, za mu ga shi ma zai kasance ya ba mu amsa mai da kamata. Kuma kamar na faɗa, kowa riƙe numfashinsa. Boom, ya sai mu zo mu buɗe mu gani, zai ba mu 40 40 40 40 40 40. So wannan shine yadda yake running. Idan da misali muna so ya kasance mana, wato ya kasance kawai so ɗaya zai yi, ba wai ta yi ba ne ba, tunda mai lissafi da ko so ɗaya ake so ya kasance, ba wai ta gaya maka amsa ba ne ba. So nan ma mu je mu ƙara gogewa, mu koma can yadda muka fara a farko. Da mu zo nan gurin mu sa misalin serial da babban baki, harfin farko kenan, serial dot print, amma a layi daban-daban, ko mu ce a layi ɗaya ma dukan ga so ɗaya mana printing. Sai mu ce misali 30 ko misali 40 times 80 for example. Sai mu rufe bracket ɗinmu, sa semicolon, wanda sai mu zo mu uploading ɗinsa, mu riƙe numfashin mu. Good. So gashi nan yana uploading. Boom, ya gama uploading. Sai mu zo mu buɗe mu ga amsan mu, zai ba mu 320, wato 3200, wato 3200 kenan. So amma nan gurin muna ta yin abu, muna ta yin amfani da normal value ɗinmu. Bara mu je mu yi amfani da abin da muka koya a darasin mu da ya gabata, wato variable kenan. Wannan ka faɗa variable, wato kamar wani makunshi ne na saƙonnin da muke so ya killace mana ko ya ajiye mana, wanda muka bada misalin da kamar kwali, kwalin alawa, kwalin biskit. Za mu ɗauki biskit ɗin mu zuba a cikin wannan kwalin, zai zamanto makunshi ne ko wani ma'ajiya ce ta wannan biskit ɗin ko kuma wannan alawa kuma makamantansu. Saboda haka a nan gurin bara mu zo saman nan gurin mu declaring, wato mu rantsar da wannan value namu kenan, wanda mun faɗa cewa idan rubutu ne za mu sa masa me kace? Ba float ba ne ba, shi ne string, kuma ba char ba. So dan amfani da string shine ke holding din ko muke iya adana mana wato value, kuma ce normal text kenan, wato harfa kenan ko jimloli na rubutu kenan. Idan kuma number ce, misalin number da bata da point, ana amfani da int kenan, wato int kenan, integer kenan. Idan kuma wato number ce take kunshe da misali decimal numbers, ana amfani da floating number kenan, wato float kenan. Su ne ake amfani da su ta wannan ɓangaren. So wannan shine a nan a gurguje. Bara mu zo misali mu samar da calculator mu ta mana lissafi, ta ja mana, mu ɗauki misali mu haɗa calculator ta mana lissafin alawa, adadin alawa a cikin kwali misali. So a nan gurin bara mu samar da variable ɗinmu na farko. Bara mu yi amfani da misali mu ce string, wanda ta gaya mana adadin wannan abin. Mu ce misalin string, harafin farko ya kasance babban baki ne kenan, string. Sai mu ce misali mu ce masa saƙo, ya zamanto shine sunan variable ɗin. Kamar na faɗa cewa sunan variable yana iya kasancewa ko ma me kake tunanin, in ma misalin kwangwalan gwalan su waye ne kasance mana, za ka yi amfani da wannan. Whatever ka ga dama ko kai kanka kawai, you can use it, but amma you have to make sure cewa ka sa abin da ya zamanto wanda readable ne, wato wanda kowa ya karanta zai fahimci me ake nufi a wannan gurin. Kamar sai ce sako yanzu, ko ya san cewa me zan rubuta wani sako, wani information nake so na isar a wannan ɓangaren nan. Kada ka sa wani abin da wani in ya zo karanta ya zo mai fahimci wannan abin yadda ya kamata ba. So wannan shi ce equal to, wannan shine alamar mai declaring ke kasu ce wannan shine kaza kenan. So abin da nake so a nan gurin ya kasance mana, za mu sa quotation ɗin, open quotation ɗin kenan. Sai misali mu ce adadin alawar, misali adadin misali alawar misali da ke cikin kwali, misali ke cikin kwa ko K W ko kwali ita ce, ko kuma shine ita ce kenan, tunda mace ce alawa ko ita ce. Sai mu zo mu sa colon ɗinmu, sai kuma quotation ɗinmu, sai kuma mu rufe shi.
Wato mu sa mai semicolon kenan. So wannan shine alamar cewa gashi nan ya bamu happy blue ko kuma whatever color ma dai ya bamu, cewa ma'ana mun yi daidai kenan. So bayan wannan kuma sai mu zo mu danna enter, sai mu zo mu sa int, wato wanda ya ƙunshi wato value ɗinmu na nambobi kenan, wanda mun ce integer shine misalin 1, 2, 3, 4 masu kaza sauransu, su ake da integer kenan. So sai mu ce adadi kenan, misali adadi is equal to, sai misali mu ce masa ɗauki 5 misali plus 3 ko 6 misali, sai me semicolon. So wannan su ne wato variable guda biyu, muna da wanda ke kunshe da saƙo da kuma adadi kenan. So a nan gurin za mu zo nan serial print ɗin nan, sai misali muna so yi mana printing ɗin wato saƙo kenan, ce saƙo. Again kuma ƙasan nan kuma sai mu zo mu sa mata, mu sa serial dot print, shi ma sai mu sa masa adadi kenan. Ba masa adadi kuma sai mu semicolon. So sai kuma mu je mu tura shi zuwa ga shi Uno ɗinmu kenan, mu ga ya kowa riƙe numfashinsa. Great, boom. So sai mu zo nan gurin mu danna mu gani, zai ba mu, gashi nan ya ba mu adadin alawar da ke cikin kwali ita ce 11. But amma nan gurin kamata a ce tsakanin nan wajen akwai ɗan space, kuma abin da sa bai samun space ba ne ba, akwai wanda bai riƙe numfashinsa ba. Domin haka bara mu je mu sake mu ga inda gyara muke mu gyara shi. So a nan gurin za mu zo mu samar da space, mu sa space, domin ka sa space ɗin nan zai ba mu alamar gurin, domin ka sa guda biyar daga guda biyar sukan bayyana a can ɓangaren naka. Saboda haka yanzu bara mu je mu ƙara uploading, kuma kowa ya riƙe numfashinsa mu ga yadda zai yi. Great. So gashi nan yana ta uploading, boom, ya yi uploading. Sai mu zo mu danna serial ɗin mu buɗe ta magani, zai ga mana adadin alawar daga cikin kwalin ita ce 11 kenan. So wannan shine ɗan simple ɗin da muka haɗa. Idan mun ga dama misali za mu zuwa nan gurin mu ce a mai da abin ya zamanto mana kamar a misali wani something ya zamanto ɗan babba haka, mu ɗan modernize ɗinsa, mu ce adadi, ko misali adadi na farko, adadi wanda misali mu ce na farko, sai mu ɗan sa underscore ɗin nan, mu sa farko misali, zamanto simple a baka farko, sai mu sa masa misali a 6. Sannan kuma mu zo ƙasan nan gurin, sai misali mu sa int, shi ma adadi, shi ma underscore, sai mu sa ma na biyu misali biyu kenan. Shi kuma za mu ce masa misali is equal to, let's say, 9, shi ma mu sa masa semicolon. So a nan gurin idan muka zo nan gurin, maimakon misali mu sa adadi kawai, sai mu sa adadi underscore misalin farko farko, sai mu sa masa plus, sai mu ce plus, sai mu sa shi ma adadi, shi ma underscore, sai mu sa masa biyu kenan. Wato a nan gurin abin da ya faru shine zai mana adadin ɗin wato wannan da wannan. Maimakon a nan gurin mu sa nan adadin misali 6 plus 9, a nan gurin sai mu yi amfani da variable domin abin ya zamanto something wato professional kenan, wato mutum ya fara zama kwaro-kwaro a harkar kenan. So bayan wannan kuma sai mu zo mu uploading, kuma kada a manta a riƙe numfashi, domin haka shine da ba mu dama ya zamanto yayi daidai kenan. So a ta uploading. Great. So nan ya muna done uploading, wato ya ga uploading kenan. Sai mu zo mu buɗe mu gani, ya ga mana adadin alawa da ke cikin kwalin ita ce 15 kenan. Domin muka ce misali shida ga biyar zai ba mu 15 kenan. Haka zalika idan muka dawo nan gurin ya kuma sa plus, za mu iya mai da shi ya dawo mana minus kenan, wato zai zamanto mana a 6 minus 9 zai ba mu minus something kenan. Sai mu zo mu tura mu gani shin ya zai ba mu daidai ko kuma ba zai ba mu daidai ba. So a nan gurin namu je, in ya gama upload za mu je mu duba mu gani. So nan gashi nan ya ba mu adadin alawar da ke cikin kwalin minus 3, wato kamar an biyo mutum alawar nan ne guda uku kenan. So wannan shine bayani. Amma misali mu ɗauka misali muka dama mai da wannan number ya zamanto 9, wannan kuma ta dawo mana 6, zai za mu iya wannan abu. So amma misalin yanzu a idan muna so misali mu mai da abun ya zamanto somehow ya dan canja salo kamar saɓanin na farkon da muka yi, misali mu mai da shi wanda za ta nuna cewa misalin ba alawa bace ba ko kuma wani abu ne can daban, mutum yaya zai yi? So wannan mutum iya zama da kansa tunanin shin ya ake wannan abu sauransu, kuma zai zamanto kamar nake faɗa har kullum, aka gwaji shi zai ba mutum damar fahimtar yadda abubuwan suke.
Domin the more you, wato the more you kamar you practice, the more you learn, wato kana ƙara gwadawa, ka ƙara fahimtar yadda abubuwan suke. So wannan shine dai darasin mu na yau. Wannan insha Allah darasin mu da su gabata za mu ci gaba da zuwa ne da waɗansu abubuwan suka shafi Arduino, har mu zo yadda za mu iya creating ɗin ko mu iya design ɗin wasu manya-manyan project da suka shafi Arduino. Kai kuma ta kuna tare da Hassan Sunusi Kani. Wannan insha Allah kamar faɗa cewa akwai dasa masu zuwa nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.